To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Ga mu tare da Alhaji Labaran Dan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. A wannan shiri namu da za mu tattauna da Alhaji Labaran Dan Gwamba, musamman abin da ya shafi damben jihar Nasarawa da jihar Katsina, wanda za a fafata tun daga ranar Juma'a har ya zuwa ranar Ladi, wanda za a rufe wannan gumurzu yaƙin hannu tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa, tsakanin AA Sule da kuma mai sunan gwamnan jihar Katsina ma?
Dikko Raɗa.
Alhaji Dikko Raɗa. Wannan dai wasa ne, Alhaji Labaran Dan Gwamba, mai ƙayatarwa, amma kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, zaka kalli 'yan kallon ka, masoyanka, ka gabatar da sunanka, Alhaji Labaran Dan Gwamba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu, masu ƙaunar mu, masu kallon mu, masu bibiyan mu saboda so da ƙauna. Ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu.
To masu kallo, idan kuka bibiye mu a cikin wannan shiri, za ku ga abin da za mu tattauna da Labaran Dan Gwamba. Amma kafin wannan lokaci, ku danna mana share a wannan tattaunawa da za mu yi, sannan ku yi mana following, ku yi liking, ku yi subscribing duka a wannan tasha tamu ta Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya, domin kallon irin ƙayatattun shirye-shirye da muke kawowa, dambe ko firarraki da 'yan dambe, ko kuma firarraki da irin waɗannan shahararrun mawaƙa na dambe wanda wani bai san su ba a fili, sai dai gan su a yanar gizo. Ku yi mana sharing, ku danna mana liking, ku yi mana following, sannan ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin kallon ƙayatattun shirye-shirye da zarar mun ɗora. Alhaji Labaran Dan Gwamba.
Malam Ali.
Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, akwai wani bawan Allah mai suna Lawi Abubakar daga Jega.
Lawi. Na'am.
Jega jihar Kebbi ne ko?
Ka ce gidanmu.
Eh, daga Jega, Lawi Abubakar daga Jega ta jihar Kebbi ya aiko maka da kuɗi ₦2,000.
Masha Allah.
Ya ce a baka.
Masha Allah.
Ya aiko da Dogo Mai Takwasara ₦3,000, amma na halantawa Dogo Mai Takwasara nasa haƙƙin. Yanzu saura naka damu ina riƙe da su, ina jiran wani shiri namu ya zo ni da kai mika maka wannan kuɗi.
Insha Allah.
Lawi Abubakar daga Jega ta jihar Kebbi shine ya baka ₦2,000, ya ce ka sha ruwa, Alhaji Labaran Dan Gwamba, saboda waƙar Bahagon Alkawoji da kake yi.
Masha Allah.
Me zaka cewa Lawi Abubakar?
To, masha Allah, barakallah. Lawi Abubakar mutanen Jega, ina godiya, na ga sako ya zo hannuna. Sannan fata na da kai shine Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara arziki, Allah ya sa a gama da iyaye lafiya. Kuma Allah ya raya zuri'a, Allah ya ƙara arziki don darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
To Alhaji Lawi Abubakar, saƙonka ya iso wajen Labaran Dan Gwamba. To Alhaji Labaran, za mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in domin 'yan kallo suna jira su ji me Labaran Dan Gwamba zai ce.
To, masha Allah.
A Labaran Dan Gwamba, jihar Katsina zai koma mu haɗu mu yaƙe ku, ko kuma jihar Nasarawa Labaran zai koma mu haɗu mu yaƙi Aminu Dan Auta da duk Kwaraɗa? To Alhaji Labaran Dan Gwamba, ga dai wasa da za a fafata, amma kafin wannan wasa, ai na san ka san akwai gagarumin ajona wanda za a yi a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa, wanda Idris Ɓanɓarewa ɗin ya duba, ya dubi zamantakewar tare da muke da shi, ya samu wannan ajo.
Na san da wannan.
To kaga tunda ni ba dan dambe ba ne, sai dai mu ce karramawa ko? Sai dai mu ce karramawa.
Eh, insha Allah.
To Ɓanɓarewa ya samu karramawa, wato wanda ake nufi da ajo, a ranar Ladi, ran da za a yi damben jihar Katsina da jihar Nasarawa a wannan rana ta Ladi. Shine ya daidai da 17 ga watan 11 shekara ta 2024 da muke ciki.
Na'am.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, wannan wasa da za a fafata, ya kake kallon sa?
To.
Mun daidai Katsina. Katsina sun ba mu kashin tsiya. To gashi Katsina za su zo jihar Nasarawa.
Gaskiya ne.
Yanzu ina so in ji, Katsinan zaka koma ne mu haɗu mu yaƙe ku, ko kuma dai kana Nasarawa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Ali, suka ce da zaran inda duk baki ya karkata nan ya Wike zuwa. To gaskiya ni a wannan karon na fita bana Nasarawa gaskiya.
A kana Katsina?
A ina Katsina.
To.
Ka san dalili?
Eh.
Saboda ko na so in koma Katsina ko ban so ba in koma Katsina.
Ai da mu an ce wai akwai dangantaka tsakanin Kebbi da Katsina ko?
To ai ni ma asalin kakanni na na ɓangaren uwa to yan Katsina ne.
To Aminu Dan Auta, Aminu Dan Auta, Kana jin fa Alhaji Labaran Dan Gwamba da shi yanzu ya da ɓangaren ka.
A ni ina
Za mu haɗu mu ba ku kashi. Eh, Abubakar Funto ma yana ɓangaren ka, amma ni ina ɓangaren Ɓanɓarewa. To ga Labaran Dan Gwamba ya koma ɓangaren ka.
Ni ina ɓangaren Katsina gaskiya. Ka san ko dalilin da yasa na koma Katsina?
Eh.
Shine abu ɗaya. Na farko, mun fi Nasarawa zarata. Mun fi su abokan gogayya. Sannan za mu zo da confident ɗinmu, saboda fi sabilillahi in dai har ga Nasarawa ta ci mu, to kawai yaƙi ne ya ci mu. Kuma irin yau da kullum.
Yaƙi ne.
To amma bai tsammani ku za ku sha ba.
Eh, ba za mu sha ba kake Alhaji Labaran Dan Gwamba, in baka manta ba fa, muna da Dogo Mai Takwasara a wannan gidan.
A ba za ku sha ba gaskiya.
Muna da Autan na Aisha. Muna da Ɗan Yalan Tula. Muna da Ɗan Ali. Muna da bazaratan da in ka lissafa su, ka san cewa wannan karin Katsina. Katsina dai wannan kan, sannan kuma uba uba ga Alhassan nan yana hanya. Alhassan yau zai shigo wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa.
Naji.
Ka san kowa Alhassan ya tara gida, ka san zai wahala ku sha.
Aha. Ni duk ba za su ɗaga min hankali ba. Ka san dalili?
Eh.
Alhassan shi kaɗai ne kuke da shi. Cire min su Alisun Dogo Mai Takwasara, duk tsofaffin motoci ne. Waɗanda kuke da ɗan dama dama shine daga Alasan sai an ka kawo a watan na Aisha, an ka kawo Garkuwar Kurma. To ko shi kuma nan ma ba za ku sha ba.
Zai wahala mu sha aure.
A ba za ku sha ba gaskiya.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, wannan wasa wasa ne na sada zumunci tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa.
Kwarai kuwa.
Kamar yadda na gaya maka, mun kai wa jihar Katsina yaƙi. Kuma muka taso har ma wasu wani waƙa suka san sa ne mana, suka sa wani ne mana waƙa wai Ɓanɓarewa nan zaka bar kofi. To kai ma Amin Dan Auta, in ka zo ni ma zan ɗauko mawaƙi, nan zaka bar kofi. Yauwa, nan zaka bar kofi.
To shi
Dan haka ya kake kallon wannan wasa, Alhaji Labaran Dan Gwamba? Ka san wasa ne kamar yadda na gaya mana sada zumunci. Kana ganin wannan wasan da ake tsakanin jiha da jiha yana da gayan mahimmanci, sannan yana ƙara haɓaka wasan, yana ƙara kuma danƙon zumunci tsakanin waɗannan 'yan wasa tsakanin su?
Ka san dalili, Ali, abinda nake kallo?
A'a.
Da a ce duk ƙungiyoyi za su haɗu a dawo irin wannan damben. Da duk gaba ɗaya ƙungiyoyin Najeriya za su dawo a haɗu a yi irin wannan damben. To tsakani da Allah za a bunƙasa harkar damben gargajiya. Dalili ko shine, kai ka cire son kai, ni na cire son kai, wancan ya cire son kai, wancan ya cire son kai, mu haɗu muna huɗu.
Eh, mutum huɗu.
Eh? To da zarar mu huɗu ɗin nan muka haɗa kanmu, mun ka tsaya kuma da gaskiya da gaskiya, wanda duk wasa ta ci ta ci shi. Ba wai ka zo ka yi baba kere ko baka ci baka ce kai ne ka ci.
Ka ce Kai ka ce kai ka ci.
An ka cire son zuciya, an ka cire son kai. Wallahi Ali, in dai za a yi wannan abin, za ka ga za a bunƙasa wasan damben gargajiya. Saboda ba don komi ba, hankalin supporters zai kwanta, zuciyar makallata zai kwanta, sannan masu ra'ayin abun za a ƙara sa musu, ko da wanda bai ra'ayin wannan abun za a ƙara sa masa wani abu cikin zuciya, don ko bai don komi ba zai kishi don jiharsa. To kaga sai mu ƙara samun fas.
Gaskiya ne.
Amma in dai har babu haɗin kai a ƙungiyoyi ana irin wannan, to sai ka iske abubuwan sai a hankali.
Alhaji Labar Dan Gwamba, idan ka duba irin waɗannan wasanni wanda ake tsakanin jiha da jiha, da ana yin sa. Da ana yin abin da ake kira damben ƙasa. Menene a ganin ka, menene yasa ƙungiyoyin nan suka zo suka watsar da wannan wasan, wanda kuma da ana ganin wasan ya ɗauko haɗa kan ɗan damben, ya ɗauko haɗa kan jihohi, ya ɗauko kuma haɗa kan su kansu ƙungiyoyin na dambe, wanda za ka ga ƙungiyoyin sun haɗu duk lokaci bayan lokaci suna haɗuwa a junansu, su ba junansu shawara, su yi meeting, su kauda wasu matsaloli da suke ganin sun tunkaro musu. Menene kake ganin ya kawo waɗannan ƙungiyoyi suka daina wannan wasa?
To alhamdulillah Mala Ali, abu uku ne ya kawo watsewan wancan wasan da sun ka fara yi. Na farko, akwai son zuciya cikinsu. Na biyu, akwai kissa cikinsu. Na uku, akwai baƙin ciki tare da su duk gaba ɗaya ƙungiyoyin. Ka san dalilin da yasa na ce haka? Ni yanzu idan na zo da 'yan dambe na a gidanka, kama a ce kai kana ƙungiya, ni ina ƙungiya. Na zo a gidanka, akwai daga cikinsu waɗanda ya zamanto ko halin a'a ko da maguɗi, su fa su kaɗai suke so su ga sun ci. Uwa uba suna wata 'yar gidauniya, a aji kaza, a aji kaza, ga ma'aji, ga ma'aji. To da ma'ajin da wanda a wakilin ma'ajin sai su hau kan abin nan, sai a lashe shi, kuma babu dama a yi magana. To kaga wa'annan abubuwan, son zuciya da kuma baƙin ciki da juna da hasada da ƙyashi, shi ya jawo musu lalacewan wannan abu, wanda ya zamanto kuma ba ƙaramar faɗuwa ce a ƙungiyoyin dambe ba. Kuma wallahi hasara ce. Duk yadda suke ganin wannan abun kamar ba komai ba ne ba.
Wallahi hasara ce.
Gaskiya ne. Alhaji Labaran Dan Gwamba, misali yanzu bara mu dawo kan wasan da za a fafata ɗin na jihar Nasarawa da jihar Katsina. Ka san wasa ne wanda kamar yadda na gaya maka jihar Katsina ta je jihar Nasarawa ta kai wa jihar Katsina yaƙi kuma suka dawo ba kofi a hannunsu. Yanzu jihar Katsina za ta ƙara dawowa ta mai da biki a jihar Nasarawa, tunda na gaya maka tun daga ranar Juma'a jihar Katsina za su dira a nan Maraban Nyanya da 'yan damban su.
Insha Allah.
Akalla mutum takwas. Su ma jihar Nasarawa za su ware mutum takwas. Ya kake ganin wasan? Kana ganin cewa jihar da cewa dai ka ce kana ɓangaren Katsina ne, amma a hasashe ya kake ganin wasan zai kasance?
To, abin da nake hasashe dai, ko yanzu in dai Nasarawa ba ta yi kafa kafa ba, wannan kofin za mu ƙara mai da shi gida. Ko da dai mutum ba zai soki cikinsa ba ya dawo ya yi kirari. A wani ɓangare ina nan arewa, ina nan Nasarawa. Amma dai irin zaratan da nake kallo can suna da, to shine nake ta tunanin anya za su barin ko Nasarawa ta ɗauki kofin nan, saboda fi sabilillahi sun tana da yara da majiya ƙarfi kuma waɗanda a cikin lokaci.
Kuma da wanda suke lokaci.
Kuma da waɗanda suke lokaci.
Tunda ana tunanin ma akwai Bahagon Alkamsula, yaron da yake lokaci a Gurmaɗa yanzu, akwai Yar Mage, akwai Dogon Jamilun Bangi, duka kaga yara ne masu zafi.
To duk yara ne masu Tasowa kuma.
Duk yara ne masu zafi. Eh, to sai dai nan ɗin ma mu san su jihar Nasarawa kuma duwa su ma suka ware nasu ba.
To ba ka gaya min ka ce akwai ɗan Ali a ciki ba? Ga Dogo Mai Takwasara, ga ɗan Yalon Tula, eh, ga kuma
Akwai ɗan Ali. Akwai na Aisha, Akwai kuma Garkon Kurma.
Eh, autan na Aisha. To kaga su ma nan dai suna da su, amma dai sun fi Nasarawa zarata gaskiya, ko da yake kace kuma ga Alasan.
Ga Alhassan kuma yana nan, shi ma zai buga Nasarawa.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya.
To wannan damben dai sai an yi an tashi fi sabilillahi. Saboda ka nuna cewa ga inda abun yake, to abu ne ɓoye wanda ya zamanto dai Allah shine mai yi, amma ni kam a hasashe na ina tunanin ko yanzu kofin nan zai koma Katsina.
A ganin ka?
A nawa gani fa.
To Aminu Dan Auta, ka ji abin da labaran ya ce, tun yanzu ya fara cewa kofi zai da Katsina. To amma ni duk da cewa ni dan jarida ne ban da gefe. To amma ka san ai baraka so ni ina Nasarawa kuma a ce mun zo Katsina kun cinye kofin kuma ku ƙara zuwa Nasarawa a gaban ku ɗauki wannan kofin ba. Aminu Dan Auta, ka shirya duk kulubotan da muka manta a shekarun baya, za mu ɗauko shi mu dawo da shi. Za ku ga binne-binne binne-binne za mu yi a gidan damben ɓamɓarewa. Kafin ka zo ma ina ga tun daga hanya za ka fara jin jikinka ya fara sanyi da kai da 'yan damben ka gaba. Ina ga kuna zuwa ma inda za a kama ku bacci za ku fara yi. Ka san ko aka ce dan dambe ya fara bacci ranar dambe, ai harka ta lalace kenan ko?
Ali, bari in gaya ma, duk wani kulumboton da Nasara za ta yi wa, kar ka manta haka Katsina tana da tarihin haka.
Akwai irin su Alhaji Manir wanda su ma sun daure Katsina gindi.
To Ali, ai kulumboto dai kawai yanzu a koma dai ga Allah gaba ɗaya, mu koma gaba ɗaya mu koma ga Allah, amma kulumboto ba yi wa Katsina. In dai Katsina ce, an ka ce Katsina ce, ba kulumboto ba yi mata.
Alhaji Labar Dan Gwamba, lokaci da hararar mu, me zaka cewa masoyanka tun daga ranar Juma'a?
To abinda zan cewa masoyana na birni da na karkara da na ma waje, masu ƙaunar mu, masu son mu, masu son sana'ar mu, masu ƙaunar mu tsakani da Allah, ina buƙatar wanda duk an masoyin mu na haƙiƙa, idan Allah ya bashi dama, to ya zarto ya zo Maraban Nyanya 'yan tifa, gidan damben ɓamɓarewa Idris, ya cire ma idonsa ƙaiƙayi, saboda akwai damben da ya kamata malam ka gani wanda ya zama to ba sai ka duba a waya ba, ba kuma sai wani ya baka labari ba. Insha Allah ku fara zuwa tun ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, uwa uba ku kalla.
Za a yi fayi na ranar Ladi da yamma.
Sannan ina gayyatar mai gidana, ɗan uwana, ko ina gayyatar iyayen gidana da ƴan uwana wa'anda ya zamanto da Gurmaɗa da ya kudu da Jamus, wa'anda ya zamanto ina gayyatar su a wannan harkar, su zo su gana ma idon su abin da ke wakana. Da son samu ne, da sai in ce ai Alhaji Aminu Mai Anguwa ya zo in shi Allah ya ba Yawwa.
kofin. Shi da mun dan Katsina ne ai. Aminu Yanguwa, kai dan Katsina ne, kai ku za mu yaƙa. In ka ji ni, ka shirya duk ulubutun da za ka yi, ka zo ka yi shi.
To kamar da shi, sannan ɓangaren Jamawa irin su Alhaji Gambo, irin su Jamilu Jamus Zanna, sannan irin su Alhaji Jamilu Yahaya Bungudu, irin su Alhaji Dauda, da dai irin makarabbansu, da kuma mutane mai irin namina kamar su Alhaji Gambo maji daɗin yar gatan Nuhe, ko in ce Alhaji Gambo Abubakar, irin su Alhaji Dan Balange. Idan dai da sarari su zo su gana ma idon su, kada a ba su labari. Kuma in za su zo daga Mina, dan Allah su zo mini da kogo Baban Rabi, saboda ina son In tunatar da abin da na daɗe ban yi ba tsakanina da kogon Baban Rabi. Ina son a ga hawayensa cikin fage in na ɗauko kiɗin Horo ko kiɗin Bahagon Balangada ko kiɗin Ramadan. Ina son in je wurinsa in sa shi hawaye, mutanen duniya su gani, kuma ya ɓalla ƙarhe gaban kowa, kowa ya gani. Eh.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, za mu ce masu kallo, ranar Juma'a za a fara wannan gumurzu. To tun da ranar Juma'a da Katsinawa za su duro jihar Nasarawa, kuma kamar yadda muka gaya muku, za a fara wannan wasa tun daga ranar Juma'a har zuwa Asabar, har zuwa ranar Ladi da safe za a fafata. Ranar Ladi da yamma a yi final, mai ɗaukar kofi ya ɗauka, duk kwara ɗaya zai ɗau kofi ko kuma AA Sule zai ɗau kofi.
AA Sule.
Don haka masu kallo, kada ku bari a baku labari. Kamar yadda na gaya muku kuma, akwai shahararren ajona a wannan rana ta Ladi. Kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya bar.
Ali, ina da sharhi bayan labarai. Ka san ku 'yan jarida ku ke cewa wai sharhi bayan labarai. Kamar game da ajinka, ni wani abu ya ja hankali na, ko kuma na yi wani tunani wanda ban taɓa yi ba. Na zauna gidajen dambe da yawa, ban taɓa jin an ware ɗan jarida an masa karramawa ba sai nan Maraba.
Gaskiya ne.
To da ƙungiyoyi za su ɗauki wannan su rinka karrama 'yan jaridan su a kowace jiha, sai ga abubuwan sun ƙara ɗan ƙayatarwa.
Gaskiya ne. Gaskiya gaskiya
Mutum duk yadda yake gurgu, in an ka tallafa masa an ka ga cewa ya miƙe tsaye, to an taimaka masa.
Gaskiya ne.
Amma da Allah ƙungiyoyi ku yi koyi da irin wannan halin da Ɓamɓarewa ya fara tunatar da ku. Ban ce wai ba kwa yi ba, a'a, na an tunatar da ku saboda masu iya magana suna cewa gujiyar makaho ko kuma gyaɗar makaho so ɗaya take kuna.
Gaskiya ne.
In a can bayan ba ku kula da wannan ba, to yanzu ga wani tsari ya fara zuwa wanda ya zama to ya kamata ku kula da 'yan jaridan ku da kuma yaran da abbayan ku.
Gaskiya ne.
Saboda ba don komai ba, harkar nan ana yin ta ne don ci gaba, ci mace. In ya zama to baki kaɗai, baki ɗaya ɗaya ke ci, to abubuwa sai su lalace.
Gaskiya ne.
Dan Allah ƙungiyoyi, ina tunatar da ku game da wannan abu.
To ƙungiyoyi, kun ji nasihar da ko in ce sharhin da Labaran Dan Gwamba yayi. A to Allah sa dai a dace, kuma Allah ya bawa kowa abin da yake nema. Allah kuma ya sa kanmu ya ƙara haɗuwa tsakanin masu gidajen dambe da 'yan dambe da kuma mu 'yan jarida, kanmu ya zama tsintsiya, da mawaƙa gaba ɗaya, kanmu ya zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Masu kallo, kada ku bari a baku labari a wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa tun daga ranar Juma'a zuwa ranar Ladi a wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa ke Marbanyan ya Tifa. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maza suka zauna.